Saurayi, su sun kwana biyu tsofaffi ne. Su abokaina, abokan wanda aka hukunta mu tare, su tsofaffi ne, amma ni saurayi ne. Wa ajladahum, kuma ni na fi su ƙarfi a jiki. Fa kuntu akhruju, ni na kasance ina fita na, fa ashhadu salata, nakan je ba dai na bin su jam'in sallah da manzon Allah, amma sai na jira sun gama sallah, manzon Allah ya gama sallah da sahabbai, ni kuma sai yanzu in kabbar sallah na a cikin masallaci. Shi bai zauna a cikin gida ba. Aham. Mene? Ma al musulmi, tare da musulmi. Wa atufu fil aswaq, kuma ni ina zagayawa kasuwa, amma dai ba mai mun magana. Wala yukallimuni ahadun, babu mai wani mun magana. Wa ati Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, kuma nukan zo manzon Allah, fa usallimu alaihi, in zo in mashi sallama, sai manzon Allah ya ki amsa. Yakan zo ya manzon Allah sallama ya ki amsa. Kaga ba amsa sallama wajibi ne, amma manzon Allah saboda girman laifin da suka yi bai amsa sallamansa. Wa huwa fi majlisihi, lokacin yana mazauninsa sallallahu alaihi wasallama, ba'da salati, bayan sallah. Fa aqulu fi nafsi, idan na zo na dan kabbar nafila na, sai ya rinka faɗa cikin zuciya na: hal harraka shafataihi bi raddi salami? Shin manzo Allah ya dan motsa, wai yana dan mai satan kallo, wai anya da ne sallaman nan, anya liban manzo Allah ya dan motsa in ga ya ansa sallama na ko da a ciki ne? Eh, yana dan wannan. Eh, hal taharraka shafataihi bi raddi salami? Shin manzo Allah ya dan motsa lebansa da ya mayar min da sallama, amla, koko bai mayar min ba? Summa usalli, sai in yi sallah na, qariban minhu, kusa da manzon Allah. Wa usariquhu nazara, sai rinka mai satan kallo ta gefe, wai in rinka ganin manzon Allah yakan dan kallo ne ya tausaya min. Eh, baitin Shehu Ibrahim ne: fa innal tifatil qalbi waqtan li ghairihi azabun shadidun lastu ardahu yuhdisu. Ka san mu Shehu Ibrahim ya faɗa mana, ya ce shi azaban da tafi kowace azaba a wajensa a duniya shine annabi ya kawar mai da kai. Fa innal tifatil qalbi waqtan li ghairihi, waigen zuciya na, waqtan, na wani lokaci, li ghairihi, ga wani manzon Allah, ya ce azabun shadidu, wannan azaba ce mai tsanani, lastu ardahu yuhdisu, ni ba zan taɓa barin wannan ya faru a duniya da lahira ba. Zuciya na ta waigi manzon Allah, ta waigi wani manzon Allah, ban yadda ba. To shi ma nan yana cikin azaba, annabi yana kawar masa da kai. Wannan ba karaman masifa bace. Eh, ba karamar masifa bace. Summa usalli qariban minhu wa usariquhu nazara, fa iza aqbaltu ala salati, yayin da na fuskanci sallah na, nazara ilayya, idan na fuskanci sallah na, na kalli kibla ina sallah na, sai annabi sai ya waigo ya kalle ni, ina ganin shi ta gefe. Wa izal tafattu, yayin da ni kuma na dan waigo ko za mu dan hada ido da shi, na hawa wuta ɓangaren manzala, a are da anni, sai manzala sai kau da kansa. To ai ga ai da sauƙi, tunda dai in na ga yana kallo ne. Hatta iza dala zalika alayya, har inda wannan ya tsawaita gare ni, min jafawatil muslimina, na daga bijirewan musulmi, ba ruwansu da mu, shine jafwa al-irad, suka bijire ba sa musu magana, suna kawar musu da an ganka a kawar da kai. Wannan ba karamar azaba ba ce. Yawa, min jafwatil muslimina ko mashaitu hatta tasawwartu jidara ha'id Abi Qatada. To daga nan kuma sai na tafi na gangara zuwa ga gona ta Abi Qatada, wa huwa ibn ammi, shi dan dan baffana ne, ma'ana kaga ƴaƴa maza suke kenan. Wa ahabbun nasi ilayya, mafi soyuwan mutane a wajena, ina son shi yana so na. Fa sallamtu alaihi, ne mai sallama, fa wallahi ma radda alayya salam, wallahi shi ma bai mayar min da sallama ba. Amini na, masoyina, na mai sallama, daga ni sai shi fa, ba annabi a wajen, amma Allah manzo Allah wallahi yake amsawa. Wannan shine halin sahabbai. Fa qultu la ko fa qultu la, sai na ce masa: ya Aba Qatada, ya Aba Qatada, unshiduka billah, ina gama ka da Allah, ina gama ka da Allah, hal ta'lamuni uhibbu Allah wa rasula? Shin ka sani daga gare ni ina son Allah da manzon Allah? Yana tambayan Aba Qatada. Fasakata, ya mai shiru, bai ba shi ansa ba. Fa uttu fa nashattuhu, na koma na ƙara gama shi da Allah ya gaya mun. Fasakata, ya mun shiru. Fa uttu fa nashattuhu, na sake juyawa na tambaye shi. Fa qala, kawai amsan da ya fito daga bakinsa: Allahu wa rasuluhu alam, Allah da manzon suka sani. Wato wannan yana nuna maka sahabban manzon Allah su duk abin da manzon Allah yake hukunci, ko sun maka shaidan ba haka ba ne, in dai annabi ya zartar, to wallahi ba za su yi shaidan ka ba. Za su ce mutum zai iya canzawa a koda yaushe, saboda ba za su karyata manzon Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To fa sai ya shiga sabon wata fitina.
Fa fadat ainaya, yace kawai sai hawaye ya fara zuba daga idona. Wata wallaitu hatta tasawwartu.